Maraba. Sannan har yanzu muna tare da wato shugaban majalisar malamai ta Jos ta Kudu, wanda shine ya buɗe wannan taro da addu'a, Ustaz Muhammad Awal Rahama. Har yanzu kuma akwai shugaban majalisar malamai ta wannan karamar hukuma ta Jos ta Arewa, Ustaz Muhammad Harith Shehu, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya kaddari shigowan shi. Sannan har yanzu muna tare da National Secretary na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Alhaji Idris Sa'id Malwa, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya kaddari shigowan shi. Sannan akwai mai masaukin baki, wato Ustaz Muhammad Murtala Idris Malwa, shugaban wannan kwamiti na ƙasa, shi ma muna tare da shi, tare da shugaban wannan kwamiti na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wato Ustaz Mustapha Abubakar, shi ma muna tare da shi. Sannan har yanzu muna tare da Inspector Yakub, ɗaya daga cikin ma'aikaci a hukumar 'yan sanda, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari shigowar shi. To, lura da lokaci, waɗanda ban ambata ba ina fata za su yafe mana, sai dai zan je kai tsaye domin na miƙa abin magana ga wanda zai jagoranci wannan zama, shine Dr. Isa Abdullahi, lecturer daga Federal University Kashere, Federal University Kashere. An mun gyara, Inspector Yakub Muhammad daga wato hukumar 'yan sanda na ƙasa da ke Abuja shine muke tare da shi. Na haka ina farin cikin gabatar da shi shugaban wannan zama, wato Dr. Isa Abdullahi, ya zo domin ya ci gaba da gabatarwa. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Kuma kar mu manta babban maudu'i na maudu'inmu na wannan rana shine illar shaye-shaye. Mun san yadda shaye-shaye zama ruwan dare a wannan gari da wannan ƙasa tamu, wanda muna buƙatar karantarwa ta musamman domin mu nemi tsari kuma da kiyayewa da kiyaye al'umma baki ɗaya. Kuma muna fata kowa zai ba da nutsuwa domin a sauraron wannan lecture. Kuma gyaran da aka mun, wanda zai shugabanci wannan zama shine mai girma Sarkin Bukur, muna sa ran shigowar shi nan gaba kaɗan. Amma wanda zai zama babban mai wato discussant a wannan zama shine, kamar yadda na faɗa, Dr. Isa Abdullahi daga Federal University Kashere. Na haka, Dr. Falyatafaddal almashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يحقره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na ƙara godiya wa Allah mai kowa mai komai, wanda a cikin kaddarawarsa ya ba mu dama muka halarci wannan safiya, wato ta ranar 28 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yake daidai da ranar 7 ga watan 4, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2024 in saha. Kuma muna wannan masallaci namu mai tarin albarka, wato masallacin 'yan taya, wanda sau da yawa muke mai lakabi da jami'ar ilimi na addinin Musulunci da ci gaban duniya. To, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda take da cibiyar gudanarwa a nan Jos, wanda take harka ƙasa kuma da ƙasa, wanda marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Malam ya koma ga Allah, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya gafarta wa malamin malam.
Da kuma dukan 'yan uwa musulmi da magabata da suka yi wa addini hidima suka koma ga Allah da iyaye, Allah Ubangiji ya musu gafara da rahama. Kuma a yanzu muna ƙarƙashin jagorancin babanmu, dattijo, shugabanmu, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda malam kullum tsayuwarsa akan Najeriya shine a yi gaskiya, a yi adalci, a yi addini yadda ya kamata, kuma a tsaye da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a tsayar da tauhidi. Kar a yaudari al'umma da sunan jagoranci, da sunan addini, da sunan yadda za a yi a tattara dukiyar ƙasa a gudu. To malam ya tsaya tsayuwar daka a kan wannan adalci. Kuma wani babban abin farin ciki a wannan karo shine mun daɗe ba mu ji farin ciki irin wannan ba, sai ga malam hukumar musulunci ta duniya ta gayyace shi ya wakilci ƙasa akan taro na musulunci. To kun gani, dama Allah ya ce: "Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Allah ya ce ku dai ku yi aiki kawai, Allah zai gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gani, dukkan masu imani a duniya za su gani. To muna cikin murnan wannan, kuma sai gashi manya-manyan masu faɗa aji da masu dukiyar ƙasa in suka kawo abu za su bayar a cikin jihar Plateau da Najeriya, su ce ga masu gaskiya nan a ba su. Sai aka danka hannun Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wallahi wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. Ya nuna dama wannan ƙungiya ta tsaya tana yi. Mutanen da ba za ka yi tsammanin ma za su ce malam din ne mai gaskiya ba, kuma su za su ce shi din ne. Na'am?
Shekara 6 ana kawo garin nan ba bayar ba.
Shekara 6 gashi ana tunatar da ni ana kawowa garin nan ba a bayar ba. To gashi an bayar, gashi lungu lungu, sako sako. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To alhamdulillah, wallahi mu gode wa Allah, mu ƙara godiya wa Allah. Kuma muna cikin mutanen da idan aka gayyace su sai su zo akan aikin Allah, kuma a gayyace su a tuna cewa su mutane ne na Allah, za a gayyace su. To alhamdulillah, wannan maudu'i, wato a matsalolin shaye-shaye a cikin al'umma, musamman matasa, da kuma yadda za a magance su, shine abin da za a gabatar in Allah ya so yarda a wannan majalisi, wanda wannan kwamiti mai albarka ƙarƙashin shugabanta na ƙasa, wato Ustaz Murtala Idris Malwa, malami basarake ɗan malikin Kwami, take gabatarwa akasari shekara-shekara, amma kuma ana shiga lungu-lungu ana yin wayannan muhadarori lokaci-lokaci. Wanda zai gabatar mana da wannan makala a yau shine wato Malam Muhammad Sani Abba, wanda kuma shi mataimaki ne na kwamanda na harkan wato fada da safara da shan miyagun ƙwayoyi, wato Assistant Commander of Narcotics a yanzu a nan jihar Plateau. Kuma wannan bawan Allah an haife shi ne a nan cikin garin Jos a 1973. Ya yi makarantar St. Paul a nan Jos, ya yi kuma a Government Secondary School, wato GSS kenan na Jos, Farar Gada kenan. Ya karɓi shaidar digiri na fari, wato BSc Geography, a jami'ar Jos, kuma ya karanci master's degree, wato digiri na gaba da na ɗaya, digiri na biyu kenan, wato a arid zone ecology, wato wannan sanin yanayi ne na wajaje waɗanda suke da kamfan ruwa, wato wajen da bayi da ruwa mai yawa, wato waje mai fako. To ya yi ilimi akan wannan ɓangare. Kun san geography irin ilimin sanin yanayin duniya ne ko? To inda yake da kamfan ruwa shine arid zone, wato kamar Sahara da sauransu. To ya yi masters degree a wannan ɓangare a jami'ar Maiduguri alif 2004. Kuma an ɗauke shi ne a nan a hukumar drug law ɗin, wato a Senior Officers Basic Course 7, wato a iba na manyan ofisoshi da ake yi karo na bakwai a shekara ta 2001. Sannan ya yi aiki a wannan aiki a ɓangarori daban-daban, kuma a matakai daban-daban, da kuma ƙarfi wajen daban-daban, da mukami daban-daban a jihar Borno, jihar Oyo, jihar Rivers, jihar Kaduna, jihar Ondo, wanda yanzu haka a Jos yake. Kuma bayan nan ya halarci wani karantarwa da hukumar ƙwayoyi da manya-manyan laifuffuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations Office on Drug and Crimes. Ya zama manya-manyan masu horarwa da ba da shawarwari na musamman na wannan na duniya gaba ɗaya. Sannan bayan haka ya halarci wato yanayin sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, yadda za a aiki da shi a faɗa da manya-manyan laifuffuka da ƙwayoyi a duniya, A wannan cibiyar da take horar da manya-manyan masu gudanarwa na Najeriya, wato Administrative Staff College of Nigeria, ASCON, wato a Badagry a garin Lagos. To kun ga wannan bawan Allah yana cikin mataki wanda ya dace, wanda shine zai gabatar mana da wannan makala. Kuma muna roƙon Allah abin da zai faɗa mana ya amfanar da mu, ya amfanar da musulunci, ya amfanar da duniya baki ɗaya. Saboda haka ina ga zan dakata nan, kar na ƙara ɗauke mana lokaci. Zan gayyato shi Alhaji Muhammad Sani Abba, wato a matsayin muhadir namu wanda zai ba mu lecture a yau. Tafaddal. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da nasara.
Lokacin time. Okay. Yeah, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Muhammad Sani Abba, wani mataimakin kwamanda ne a hukumar da take yaƙi da safara da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, reshen jihar Filato. Kamar yadda kuka sani, ita hukumar NDLEA hukuma ce ta gwamnatin tarayya wacce aka ɗabbaƙa ta a shekarun 1989 zamanin shugabancin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, kuma ta fara aiki, ta fara gudanar da ayyukanta a shekarun 1990. To ta fara ne da wasu ofisoshi na sassa-sassa wanda ake kira zonal command. Daga nan ta bunƙasa, ya zama a kowace jihohi akwai offices namu da kuma special command. A yanzu haka dai kusan duka local government, wato ƙananan hukumomi na ƙasar nan 774, akwai abin da muke kira area command, sannan kuma wanda ake kiran su field command. To ita dai hukumar NDLEA ita ce hukuma tilo wacce aka ɗora mata alhakin tabbatar da ganin cewa duk wani tu'annati ko sayarwa da yake ya shafi muggan ƙwayoyi, ya zamana ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta kawo ƙarshensa. Kuma takan yi amfani ne da different strategies, ma'ana matakai daban-daban. Akwai matakai wanda ake kiransa supply suppression, ma'ana a ga cewa yawaitan ƙwayoyin nan a cikin al'umma babu su ko ya ragu. Shine za ku ga mutanenmu suna zuwa jungle jungle, ana zuwa shaguna ko kuma a hanya, ku ga mutanenmu a manyan hanyoyi, highways, ko kuma inda za a shiga ƙasa ko kuma za a fita, misali a airport, seaport da land border. Sannan kuma akwai ɗaya hanyar da muke kiransa drug demand reduction, a yi ƙoƙari a ga cewa an ilmantar da mutane su yi ƙoƙari su guji shaye-shayen nan, kamar abin da muke yi kenan. Sannan na ƙarshe kuma su ne wanda idan aka kama mutum mai sayarwa, to za a ɗauke shi ne a kai shi hukuma, a kai shi kotu, kotu kuma ta wato yanke mishi hukunci kamar yadda doka ta tanada. Abin da take yi kenan. To maudu'in mu na yau shine illar shaye-shaye a cikin al'umma. To shaye-shayen mene? Akwai buƙatar kenan a fassara me ake nufi da ƙwaya. Kamar a muhallin shahid na wannan wurin, idan aka kira ƙwaya, me ake nufi? Ƙwaya dai kalma ce ta Bahaushe wanda tana iya zama kamar ko ƙwayar ido, ƙwayar magani, ko ƙwayar wake, ko ƙwayar masara. To amma in za mu yi a muhallin shahid na wannan wajen, ƙwaya, abin da ake nufi da ƙwaya shine duk wani abu da ɗan adam zai sa a jikinsa ta kowane hanya, wala Allah ta hanci ne, ko ta baki ne, ko kuma allura ne, Hanyar dai da duk ta iya shiga jikin ɗan adam, wanda ɗayan biyu, ko ya jirkita tunaninsa ko ya ƙara mishi hamasa ko kuma duka. Ƙwayan nan kuma tana iya zama wani abu ne da Allah Ta'ala ya halitta ko kuma wani abu da ɗan adam ya ƙirƙira, wato kamar ɗakunan bincike kenan, laboratories. Ma'ana misali yanzu kamar goro. A mahallin shahid na wannan, goro ma ƙwaya ne. Eh, ƙwaya ne, saboda goro Allah ne ya halitta. Kuma ana sawa ta ina ne? Akan ci ne ta baki ko? Akwai mutanen da in mutum ya ci goro ba zai iya bacci ba. To kaga kenan ya wannan definition din, fassaran ya kama shi kenan. Haka nan kamar mutum yana fama da ciwon kai, zai sha paracetamol. Paracetamol a ina aka yi shi? A ɗakin binciken kwakwa. Ta ina ake sa shi a jikin ɗan adam? Akan sa shi ne ta baki, zai kuma kawo mishi sauƙi. Ko ba lura ba? To kuma wayannan ƙwayoyin nan suna nan ɗabaka ɗabaka, categories, kamar kala uku ne. Akwai wanda hukuma kamar dokokin Najeriya ta haramta amfani da su. Misali kamar ƙwayar tabar wiwi, ƙwayar hodar aljanu ta heroin, ko kuma wani wanda ake amfani da shi akan kira sa ice ko methamphetamine. Duk wannan ƙwaya ne na zamani wanda ana sa su a jikin ɗan adam, sukan jirkita tunaninsa da wani abu makamantan haka. Sannan kuma akwai ƙwayoyi wanda za a kira su lawful ƙwaya, kamar yadda na bada misali paracetamol. Idan mutum yana fama da ciwon kai zai ko zazzaɓi, zai sha paracetamol. Wannan za ta sauƙan mar. Sannan kuma kamar wanda ne na bada misali, kamar wato goro, shi goro babu doka a kansa. Kun lura ai? So kun ga kenan categories guda uku. Akwai wanda al'umma ta yadda amfani da shi, misali kamar barasa, tunda mu a nan a ƙasar nan wato ana kiranta secular state ne, ba ƙasa ne take ɗabbaka shari'ar musulunci ba. Saboda hakan dokar ƙasa ta yadda a sha barasa, socially acceptable drugs. Sai dai kurin da ya zama laifi a dokar ƙasa shine idan mutum ya sha yayi yawa, misali ya tuka mota ya kai wani level, to zai iya zama haɗari ga kansa, haɗari da wanda yake tafiya a gefen hanya, da ma haɗari ga wanda yake hawa hanya ɗin. So da idan ma'aikatan hukumar road safety suka kama shi, a nan ya yi laifi. Ko ba lura ba? To, illar shaye-shaye abu ne da ya zama ko'ina, ba kurin ya taƙaita a Najeriya ba, sai dai na Najeriya ya yi ƙamari. Saboda a shekarun 2018 zuwa 19 akwai bincike da aka yi wanda haɗin gwiwa ne da ofishin da ke na Majalisar Ɗinkin Duniya da yake la'akari da muggan ƙwayoyi da kuma muggan tu'annatai, ma'ana crimes, haɗe da gwiwan National Bureau of Statistics, wato ofishin fitar da ƙididdiga ta ƙasa. An fitar da alƙaluma a duk duniya, average ɗinsa shine kashi 5 na cikin al'umma su ne suke tu'ammali da muggan ƙwayoyi, ta yadda yake samar da rashin zaman lafiya, ta yadda yake cutar da wa. Amma a Najeriya abin ya wuce hakan, ya ninka uku. Average na Najeriya 15 ne, 15% a cikin 100. Alal misali, in mu 200 ne a nan, to aƙalla akwai mutane 30 da suke tu'ammali da muggan ƙwayoyi, wanda zai zama ya samar da yanayi na rashin zaman lafiya da cutarwa ga ita al'umma da kuma shi wanda yake amfani da shi ɗin. A nan jihar Filato, a kan wannan ƙididdiga ɗin, statistics ɗin da aka bayar na wannan shekaran 2018 zuwa 19, aƙalla akwai mutum 244,000, wanda ya yi daidai da kashi 11 na al'ummar mutanen jihar Filato wanda shekarunsu ya tashi daga 16 zuwa 64, sun yi ta'ammali ko kuma suna ta'ammali da muggan ƙwayoyi ta hanyar da zai cutar. Ko ba lura? To kun ga kenan muna da babban matsala a Najeriya, tunda average wanda ake samun su, average, ba san ya zan sa shi ba, a cikin dai mutum 100 a ce mutum biyar ne a duniya. Mu namu a cikin mutum 100 mutum 15 ne. A jihar Filato a cikin mutum 100 mutum 11 ne. Wannan statistics nan na ya kai shekara 5, wanda wala Allah abin nan ya wuce haka nan. Ko ba lura ba? To, menene yake sa mutane ke shaye-shaye? Ko kuma ta yaya ake shaye-shayen nan? Sannan kuma ta yaya ake gane mai shaye-shaye? Sannan menene natija ko kuma mummunan consequences da wannan shan ƙwayar nan yake jawowa? To abin da za mu yi magana kenan. Daga ƙarƙashe kuma za mu yi bayani akan shi mai shaye-shayen nan, menene matsayinsa a ƙarƙashin doka, da kuma mai sayarwa.
Shi mai shaye-shayen nan, a'a, shi mai laifi ne, ko kuma za a yi la'akari da shi ne kamar mara lafiya ne? To abubuwan da insha Allah azim za mu yi magana. To amma kafin mu je nan, kamar na riga na mana bayani cewa menene ƙwaya. To ta yaya ake fara shaye-shayen nan? Ta yaya ake fara shaye-shayen ƙwaya? Shi shaye-shayen nan ba kurin da zarar mutum ya fara shaye-shaye ba zai zama na kenan ya zama. Akwai ɗabaƙa-ɗabaƙa, akwai ɗabaƙa kamar har huɗu, wanda daga nan ne ake kaiwa last stage. Kamar misali, ai karatu ne, wanda ya je jami'a, hakurin da zarar mutum ya tashi ne yake zuwa jami'a? Ai ba haka ba ne ko? Wala Allah zai fara ne daga nursery, ya je firamare, ya je sakandare, daga nan kuma ya je jami'a. To haka ne shi ma shaye-shaye na haka ake fara shi. Wani yakan fara shi ne da ƙwaya ɗaya, ko kuma misali yakan fara ne da rabin wrap na tabar wiwi. To wannan shi muke kiransa da turanci experimental. Misali, mutum ya samu labarin cewa ga abin da cocaine take yi, ko kuma ga abin da tabar wiwi take. To sai ya zama shi bai taɓa ganin ta ba, sai kwatsam kurin sai ya zo ya ganta, ko wani abokin sai ba sai to bari in sha wannan abin jiya ya yake. Shi ake kira experimental. To ya danganta ga yadda abin ya ji mishi a jikinsa. Idan ya ji daɗi, kaga zai ci gaba. In yayi sa'a kuma fa, ba zai ci gaba. To wannan shine na farko kenan. Amma in ya ji daɗi, zai iya kaiwa stage na biyu wanda muke kiransa occasional, ma'ana jifa jifa. Shi ba zai cire kuɗinsa ba ya saya, a'a, sai dai kamar misali in ya je inda ake sayar da barasa, kamar ana party ko wani abu makamancin haka, an bayar, kamar yadda Bahaushe yake cewa man taraka bati sidda fa huwa menene jahilin, ko wani abu makamancin haka. Shi ba zai cire kuɗin sa ya saya ba, amma idan aka saya aka bashi zai sha. To ana nan ana nan, saboda ƙwayan nan ta shiga haukan kwakwalwar mutum, takan jirkita tunaninsa ne, takan sa ba zai iya wani abu ba, dole sai ya sha wannan ƙwayan. To zai je mataki na uku wanda muke kiransa regular. To mataki na uku nan na regular shine matakin da mutum ya kai ba zai taɓa zama haka ba tare da ya sha ƙwayan nan, ya sha wannan abin ba. Alal misali, akwai mutanen da da zaran sun ci abinci, bai za su ci nan gaba? Goro. Kusan kullum sai sun ci. Akwai wanda ma an bai ci goron ba yana iya samun ciwon kai, wani yana iya zama dependent. Ko ba lura, dole zai cire kuɗinsa, ba zai bari ba sai an saya an bashi. Saboda mene? Saboda ƙwayar ta riga ta fara. Ko kuma kamar yadda muku mana sai da na fara mana fassara ƙwaya. In kuka ji na ce goro ƙwaya ne, na riga na laying foundation akan cewa eh, ƙwaya ne, amma ƙwaya ba wai doka ta Allah ta hana a sha ba, ko kuma doka ta ƙasa ta hana a sha. To inda na ce ƙwaya yana nufin abin da mutum zai iya sha ya iya jirkita tunaninsa ko kuma ya ƙara mishi hamasa. Kamar mutanen da suke ƙwallo, suke a motsa jiki, akwai ƙwayoyin da suke sa, performance enhancement drugs, wanda zai sa su yi abin nan. Alal misali, abin da nake so a fahimta kenan. So wannan stage na uku kenan, wanda kullun kamar mai cin goro ne, ba ma akwai masu, ko ni na cin goro, kusan kullun sai na ci goro, amma ni da rana yake ci. Kuwa na kenan a watan azumin nan ban ci goro ba, amma na zama dependent on it, ko ba lura ba. To akwai kuma wanda shi, I mean, na zama regular kenan. Akwai wanda kuma na ƙarshe kenan, shine dependent, wanda shi ba zai taɓa zama a rayuwarsa ba ba tare da ya sha wannan ƙwayan ba. Ba zai taɓa yin wani aiki ba sai ya sha ƙwayan nan. In bai sha ƙwayan nan ba, babu zaman lafiya. To wannan ya zama dependent. Amma abin da ya fara daga ya ne? An fara ne daga experimental, an fara ne barin gwada an gani, aka koma occasional, har aka kai wannan stage. Akan samu wasu, misali akwai ƙwayoyin da misali kamar heroin, hodar iblis ta heroin, ita saboda akwai yanda idan mutum ya sa ta, kamar yadda na muku bayani, ƙwayoyi na akan sa su ne a cikin jikin ɗan adam ta hanya daban-daban. Akwai wanda idan aka yi amfani aka sa ta a allura, ko allura ne ma kun lura, akwai allurar da ake a jijiya da wanda ake yi a ta wajen dubura, daban suke. Effect ɗin wanda ake a jijiya ya fi ƙarfi. So akwai wanda in first abin nan su ne suka fara shan ƙwayan, aka sa musu ta jijiya, to wala Allah suna kai stage na regular kuma su zama dependent. Ya danganta dai ga psychological stage ɗinsu, ko ba lura ba. To ɗabaka ɗabaka kenan da ake shan ƙwaya. Akwai experimental, akwai occasional, akwai regular, sannan kuma akwai dependent. Dependent shine wanda mutum ba zai taɓa rayuwa ba sai ya amfani da wannan ƙwaya. To wani dalili ne yake sa mutane suke shaye-shaye? Wani dalili ne? Akwai dalilai da yawan gaske. Akwai dalilai da yawan gaske. Na ɗaya dai shine kamar abin da Bahaushe yake cewa, zama da maɗaukin kanwa Yawa, ko kuma abokin ɓarawo. Idan dai mutum yana tu'ammali da mai shaye-shaye ne, musamman samari wanda tunaninsu bai yi ƙarfi ba, wanda ba za su iya bambance abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, to in dai akwai wannan shine Turawa suke kira peer group pressure, wanda mutum yana so ne ya kasance da wayannan mutanen a wayannan group ɗin. Saboda hakan dan yana tare da su, in su masu shaye-shaye ne, saboda ya zama an ɗauke shi, an sa shi a cikin wannan gurin, ya zama belong, to zai zama na yi ƙoƙari ya ga su ma abin da suke yi yayi. Na ɗaya kenan. Na biyu, yawaitan ƙwayoyi a cikin al'umma. Yawaitan ƙwayoyi a cikin al'umma shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa mutane su yi shaye-shaye. Na uku, rashin tarbiyya. Idan mutum ya tashi ba shi da tarbiyya, bai san ya girmama na gaba ba, ko kuma bai sami kyakkyawan tarbiyya a gida ba, to wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa mutum ya yi shaye-shaye. Na huɗu, akwai dalili na rashin lafiya. Alal misali, akwai allurar da ake kira pentazocine. Pentazocine nan ana amfani da ita ne ga masu ciwon sikila, ma'ana shi ake kira kansar jini kenan ko borin jini ne, sikila da yawa abinda ake fama da shi kenan yanzu. To wannan pentazocine takan taimaka. To wani lokacin in aka sha maganin akan samu sauƙi. Idan kuma abin ya sake dawowa, sai ga mutum shi a karan kansa, ba tare da ya je ya samu likita ba, ba tare da ya je ya samu ƙwararre a harkar magunguna ba, a karan kansa kurin sai ya je ya ce zai sha. To na farko dai, kafin likitan nan ya bashi, sai da ya gwada shi, ya ce to abin da kake buƙata shine maybe 5 milligram ko milliliter, za a dai a kwatanta ga abin da ya kamata ka sha. To amma shi maybe da zaran ya je ya fara, sai ya kai mene, sai ya ce bari ya sha milligram 10. Daga bisani, saboda wani abu da ƙwaya shine, idan mutum misali ya fara shan ƙwaya, ƙwayan nan misali kamar ƙwayar dabino, girmanta misali kamar ƙwayar dabino, sai tana samun mishi da abin da yake so, maybe takan sa shi ya manta problems ɗinsa, ko takan ƙara mishi hamasa, ko wani dai abu makamancin haka. Bayan wani lokaci zai zama na wannan ƙwaya ɗayan mai girman dabino ba zai iya samar mishi abin da yake samu ba, ba zai iya samar mishi abin da yake samu. Daga bisani sai ya sha guda biyu. Idan aka ci gaba, aka ci gaba, saboda jikin ya riga ya zama dependent, ya zama so used to it. Akwai abin da ake kira turanci tolerance. Ai kamar mai cin goro ne, zaka samu wanda ya fara yake cin goro kullum guda ɗaya, ma'ana mulmule guda ɗaya, da can yakan ci kila rabi ne, ko ba lura ba? Akwai masu cin goro a nan. Masu cin goro nan kullum, wanda zai iya cin goron 100, da can kila na ₦20 yake ci. To haka al'amarin ƙwaya yake, shi ake sa wannan progression ɗin, ko ba lura? So kamar yadda muka dalili na magani, ko kuma tramadol, wanda shi ma yana daga cikin ƙwayoyi da ake amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, musamman a wannan lokaci. Saboda mene? Shi tramadol akan kira sa da turanci narcotic analgesic. Magani ne da yake daushe kaifin ciwo. Alal misali, ko mutum ya samu karaya ko targaɗe ko kuma wani abu makamancin haka, yana mishi zafi, to idan aka bashi, akwai certain dosage, ila a ce 50 milligrams. To idan ya sha, yana sha, likita ya basa, yana sha, sai ya samu sauƙi. Can kuma sai ya sake samun matsala na wanda jikinsa zai mishi ciwo ko wani abu makamancin haka. To maimakon ya je ya samu likita, tunda na farko ɗin nan wancan abin da yake so na kare a kila 50 milligrams ne, ma'ana ƙwaya ɗaya ake so kawai, tunda shi ya samu ciwo kurin ya ce to shikenan, duk lokacin da na zama ciwo, na samu ciwo ma, kawai shikenan, bari in samu tramadol ɗin nan. To sai je ya fara shan guda ɗaya, guda ɗaya ne, sai ya zama baya mishi, sai ya sha guda biyu. A hankali a hankali in ya sake samun ciwon, saboda ba likita ne ya gaya mishi ba, shi kurin ya yi gaba gaɗin kansa ne, sai ya fara shan guda uku, sai ya fara shan guda huɗu, har ya kai ya zama na addicted. Kuma at the same time, lokacin da yake shan abin nan, na'am, yana samun sauƙin kaifin ciwon nan, amma kuma shi magani tsakaninsa da poison bambancin ba yawa, bambancin ba yawa. Idan ka sha fiye da kima, to yana iya zama guba. To at the same time yana iya, shi yasa yanzu ake ta fama da matsalar kidney, sorry, kidney da Hausa yawa, ciwon koda.
Saboda magungunan nan suna lalata kidney, suna lalata liver haka, ma'ana hanta da sauran makamantan, saboda idan ba an sha su bisa ka'ida ba. Kun wannan yana ɗaya daga cikin illar shaye-shaye kenan, wanda za mu zo a kansu, ko ba lura ba? To, idan mutum ya kai wannan stage na shaye-shaye din, wannan last stage na dependence, to abubuwa da yawa ma ba zai iya yi ba. Akwai abubuwa da yawa wanda ba zai iya yi ba. To, wayanna irin nau'in ƙwayoyi ne aka fi sha a cikin wannan al'umma? Kamar yadda na yi bayani, ko da ke mu bai shafe mu a nan ba, saboda bincike ma yana cewa akwai ƙarancin shan barasa a cikin al'ummar musulmai. To amma dai tunda ce muna Najeriya ne, kusan ɗaya daga cikin kamfanin da yake da albashi mai kyau kuma yake da riba mai kyau ma shine kamar Nigerian Breweries. Eh, lalle yana da riba. Ni ban taba jin an ce ma Nigerian Breweries sun samu, ma'ana a shekara ba samu riba ba, saboda ana sha. So alcohol yana ɗaya daga cikin abin da ake. Sannan kuma akwai abin da ake kira cannabis ɗin, shine mene? Tabar wiwi. Ita ma tabar wiwi kusan ma a duniya ita ce ƙwayar da aka fi sha wacce ba ta da ma'ana, wacce unlawful haka dai, prohibited drugs. Kamar yadda na muku bayani, ita ta giya, tunda Najeriya ƙasa ce wacce ba tana bin dokar musulunci bane, an yadda a sha giya. Amma a duniya ƙwayar da aka fi amfani da ita, illegal drugs wanda ta saba ma shari'a, to ita ce ake kira cannabis. To kuma muna samun ta nan a nan ma jihar Filato akwai inda ake nomanta. Shi 'yan shekarun baya ba a noman su a nan, amma ɗan cikin shekarun nan mun je Richa a Bokos, a Kwamfan Wase, kai har cikin garin Jos ma akwai inda mutanen da suke ɗan sirkata da sauran abin da ake abin nan ake nomawa. Saboda haka nan tabar wiwi ana shanta sosai sosai a Najeriya. Sannan akwai abin da ake kira psychotropic substances. Na yi muku misali kamar tramadol. Shi ma tramadol yana ɗaya daga cikin ƙwayoyi da ake shan su. Akwai non-medicinal use, ma'ana ana shan sa ba saboda abin da aka yi shi ba. Misali, shi tramadol ɗin nan ba an yi shi don haka bane. Kamar yadda na gaya muku da farko, tramadol shi an yi shi ne saboda mene? Ya daushe kaifin ciwo. To amma daga bisani sai aka gano yakan hana saurin inzali. Kusa na jin dalilin da ya sa ma yanzu ake shan kenan sosai. Da can 'yan shekarun baya baya wuce ₦50 tablet ɗin, amma yanzu tablet a wani wajen yakan kai 1,000 ko 800. Ta kai ga ma mutanen da ba sa wanda suke sha ɗin ba su sukan sai kaman guda ɗaya sai su raba. Amma tramadol ɗin akwai kala kala ne, kamar yadda muku bayani, akwai dosage, ƙarfinsa kenan. Akwai mai 50 milligrams, akwai mai 100 milligrams, akwai kuma wanda doka ta hana ma a sayar da shi ko da ƙwararren mai masanin magani, ma'ana pharmacist. Akwai magungunan da in ba wanda ya je karatun pharmacy a jami'a ba, doka bata amince mishi ya sayar ba, kamar diazepam, kamar pentazocine, kamar tramadol, kamar pethidine. Ga su nan ne da yawa. Su wayannan magungunan suna da amfani a jika, suna da amfani a jika, amma wane ne ya kamata ya sayar da su? Sai ƙwararren mai ilimi. Amma irin mutane da ke sayar da magunguna a cikin kasuwa, patent medicine, doka bata ba su damar su sayar ba. Bilhassali ma shi a ƙa'idar sayar da magani, idan aka samu shago ɗaya a nan, to sai an samu wani tazara kamar 50 ko 100 meters sannan a sake samun inda ake sayar da magani. To amma saboda yanayin ƙasarmu, Allahu a'lam, ba dai tunda ba wannan abin muka zo yin magana ba ne, to an dai saba wannan ka'ida. Abin da nake son ja mana haka shi, akwai ƙwayoyin da suna hatta ita, ma'ana abin nan cocaine nan, ita ma tana da nata therapeutic values. Akwai abin da muke kira medicinal utility, za a yi amfani da ita don samar da lafiya na ɗan adam. So ƙwayoyin nan suna da nasu, amma akwai kuma ƙwayoyin da su kwata-kwata ma ba su da wani amfani, ma'ana ba a yi su don su samar da wani abin lafiya ga ɗan adam ba. Akan kira wa'annan designer drugs ko kuma recreational drugs. Misali, kamar wanda na muku magana, wannan ice ɗin da ake magana, methamphetamine ko kuma ecstasy ko kuma MDMA, suna nan dai da yawa. Su kwata-kwata ma ɗan adam kurin ya yi su ne saboda ya samar da jikinsa jin daɗi, amma ba wai suna da wani amfani ba ne a jikin ɗan adam.
To, wayannan su ne ƙwayoyi da ake da su wanda aka fi sha a Najeriya. To, sai abu na gaba. Ya ake gane? Wani alamomi ne idan ka gani a wajen mutum zai nunar maka da cewa yana shaye-shaye? Akwai telltale signs wanda in ka gani, ka ga ɗaya, biyu, ba wai dan ka ga guda ɗaya, biyu ko uku a wajen mutum ba, amma misali idan ka ga akwai yiwuwar abinda Bature ke cewa probability, to za a ce maka akwai yiwuwar in ka ga wannan abu. An san cewa dogon mutum, fari, mai baƙin gashi, mai hanci kamar Barista Sangi, an san kyakkyawa ne. Wannan abubuwa ne da aka sani cewa in ka ga mutum yana da wannan abubuwan, an san kyakkyawa. Amma kaga baki, gajere kamar ni, to wala Allah shi yayi ba ni na da yawa. So akwai wannan abubuwan da ake kiransu telltale signs. Na ɗaya, ido. Yawan masu shan shaye-shaye nan za ku ga idansu sun yi ja. Na biyu, akwai baƙin baki. Na uku, in ku ga mutum bayi da tsafta, kowane lokaci bayi da tsafta, yana cikin ƙazanta. Na huɗu, akwai yawan faɗa. Yawan faɗa, da zarar an taɓa shi, abinda bai taka kara ya karya ba sai faɗa. Na biyar, akwai yawan mantuwa, wanda za ka ga mutum haziki ne a makaranta, idan yana jarabawa yana samun AA ne, to amma da zarar ya fara shaye-shayen nan, in shaye-shayen ya yi natija a kansa, sai kuma yana samun DE. Na uku akwai, na biyar ko shida, akwai sata. Za mu zo mu yi magana economic implications na shaye-shaye ɗin. In kaga mutum yana yawan sata, wani lokacin za ga yana sata ne saboda ya sustain ɗin shaye-shayen nasu. So akwai abubuwa da yawan gaske dai, ko kuma yawan amfani da turare mai ƙarfi, ko kuma cikin nan wajen ai ba rana ko, amma kowane lokaci mutum a ga yana sa baƙin gilashi. Amma banda ɗan uwana mai aikin tsaro a can, shi nasa ba yana sa bane don ya ɓoye idonsa, ko ba a lura ba, akan sa baƙin gilas ne saboda ya ga mutane, kada mutane su ga cewa wa da wa yake kallo. Ɗaya daga cikin amfanin sa baƙin gilas ke. So wayannan telltale signs ɗin alamomi ne da mene suke nunar da cewa mutum na shaye-shaye. Amma ba wai dan kaga guda ɗaya, biyu ko uku, amma kaga cluster ɗinsu kaman guda shida, bakwai, takwas ko tara, to akwai yiwuwar, akwai high probability cewa wannan yana shaye-shaye. Ɗazu muna magana da Barista Zinge, ya ce in aka tare su a hanya, ma'aikatanmu suna interdiction, zai ce, "To, ku duba idon mu dai," saboda ɗaya daga cikin dalilan da ake gane signs na shaye-shaye shine baƙin ido. To wannan su ne daga cikin abun da ake amfani ake ganewa. Saboda haka iyaye da yayyu haka, tunda mafiya yawan mutanen nan a kwamiti wa'azi ne na matasa, to idan mutum yana da ɗan uwa ya ga wa'annan, to sai ya ɗauki mataki. Akwai yiwuwar cewa eh, wanda ya manifesting sun wayannan abubuwan yana shaye-shaye. To sai babban abin da muka tara nan dai, na yi bayani akan menene ƙwaya, dalilan da yasa mutane ke shan ƙwaya, sannan kuma alamomin da ake gane cewa mutum na shaye-shaye, sannan kuma da ɗabaƙa-ɗabaƙa, ma'ana stages na shaye-shaye. To menene illar shaye-shayen nan? A cikin shekarun 2019 zuwa 2020, tsohon mai ba ma tsohon shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, wato General Babagana Monguno, a wani mun san kuma General Babagana Monguno ba wai mutum ne da za a kira sa random person ba, mutum ne da ake kawo masa bayanai na sirri daga hukumomin tsaro daban-daban, NIA ne, SSS ne, wajenmu ne, 'yan sanda, duk da sauransu, suke tattara bayanai na sirri wanda za a yi analyzing ɗinsa sai a tura mishi. To akan wannan analysis ɗin da aka yi shine ya fitar da wani magana da Turanci yayi, ya ce, "There is a definite correlation between the use of drugs and violent crimes." Ma'ana akwai alama mai ƙarfi, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shaye-shaye da aikata muggan munanan ayyuka. So ɗaya daga cikin implication na shaye-shaye shine mene? Insecurity, abin da yake kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Da yawan wanda ake kama su 'yan kidnapping ɗin nan ko kuma 'yan Boko Haram, duk lokacin da sojoji suka kai farmaki a wajensu, ɗaya daga cikin abubuwan da ake samu bayan makamai Su ne wayannan ƙwayoyin. Wanda ta kai ga yanzu aka yi kidnapping ma, ɗaya daga cikin abin da ake cewa, in ku za ku kawo miliyan 10 ne, to muna son kawo mana ƙwaya ta 500,000. An taɓa samun wasu ma aka ce shi babban tashin hankalinsu shine ba wai ma rashin albarushi ba ko rashin makami. Wannan bandar suka ce babban abin tashin hankali shine a ce su waye gari babu ƙwaya. Saboda ƙwayoyin nan su sukan ka engineering su. In ba ku manta ba, na yi bayani ɗaya daga cikin a definition na ƙwaya shine abin da aka sa a jiki ya ƙara wa mutum hamasa ko kuma ya jirkita tunaninsa. In dai mutum yana tunani ya za a ce kama mutum a gaban mai gidan mace a yi zina da ita a gaban yarta ko kuma a gaban mijinta ko wani abu makamancin haka. So ɗaya daga cikin muggan natija na ƙwaya a cikin al'umma shine rashin tsaro. Kuma rashin tsaron nan yana da aspect ne da yawan gaske. Akwai mutumin da, bari in ba ku wani misali, abin da ya shafi economic implication na shaye-shayen nan. Alal misali, suna na Adamu, ni makanike ne, ina gyaran mota a nan Dilimi, sai na fara shan tabar wiwi. Amma ba da za in ɗauko tabar wiwi nan zo in sha a wajen aikina, saboda mutane suka gane ina shan tabar wiwi nan ba za su kawo min aiki ba. To dole zan je Congo misali. Daga Dilimi zuwa Congo nan kila in ba da ₦200, sannan kuma in je in sha ta 200. Idan zan dawo in sake kashe 200. Kun ga 600 kenan ko? Sannan kuma na ɓata aƙalla awa 1 ko awa 1 da rabi. Awa 1 nan ko awa 1 da rabin nan ya kyauta a ce an kawo min mota, in sabis ne na yi, in wani gyara ne da ya makamancin haka na yi shi. To amma saboda shaye-shayen nan da nake yi, na ɓata 600, na kuma ɓata lokaci da ya kamata in yi aikin nan. To in na ci gaba zai zama na an kawo min aiki, in za na iya aikin nakan gyara mota uku ne ko huɗu, saboda ina ɓata wancan lokacin mota biyu kurin zan gyara. Sannan kuma saboda shaye-shayen nan da nake yi, nakan ibi kuɗi da ya kamata a ce in ajiye, ina zuwa ina shaye-shayen nan. To in dan da wrap ɗaya ne nake sha, yanzu na koma ina shan wrap biyu. Kun ga kenan an sake samun 200 akan wancan 800 ɗin. Sannan kuma na sha tabar wiwi nan zan ɗan jirkita lokaci ne ta ɗan sake ni kafin in dawo aiki. Idan da yana ɗauka na minti 30 ne, saboda yanzu ina shan wrap biyu ko wrap uku zai ɗauke ni awa 1 ko kuma awa 1 da rabi. Na ɓata, na sake lalata time da zan gyara mota ɗaya. Kaga yanzu sai mota ɗaya ne kawai zan iya gyara. To saboda ba na iya ɗaukan takalifan gidana saboda mene? Kuɗin da nake kashewa. To idan aka kawo min gyara zan ce a za a canja karan shaft ne ko kuma za a canja filter. To amma idan na duba kai filter nan bari mai mishi dan wanke ta saboda in samu kuɗin da mene zan ci gaba da shaye-shayen nan. An lura ai. To daga bisani shikenan, wanda da can ana bani gyara ina gyara mai kyau, sai ya zama ina cutar, ina ha'inci. Zan samu gyaran nan? Ba zan samu ba. Na kori customer. Ni kuma tabar wiwin nan ta riga ta zama jikina, ba zan iya rayuwa ba, dole sai na sha ta. Babu customer kuma ta zama dole sai na sha. Babu hanyar da zan samu kuɗi. Ina zan samu kuɗi yanzu? Sai sata. Sai sata. Ko kuma in satan bai yi ba sai a ce to ka zo ka zama ɗan kidnapper. Ko kuma ka zama political thugs. Ko da yake ga honorable commissioner ba lalle ba ne a ce dai 'yan siyasa suna amfani da thugs to, amma dai wani abu ne da to ba zan dai maganan ba a nan dai. To a da ƙarshe dai sai in zama ƙila thugs. Na zama ɓarawo, na zama ɗan kidnapper, ko kuma na zama thugs na siyasa. Me na samar a cikin al'umma? Rashin zaman lafiya. Ta wane dalili? Saboda shaye-shaye. An fahimta ko? Na ga dai wannan misalin yayi ma'ana, kuma abu ne da yake faruwa. In ba ku manta ba, a cikin profile ɗina na yi aiki a Rivers, a Port Harcourt. Akwai wani kamfani da ake kira Schlumberger. Akwai wani ya karanta geology a nan jami'an Jos, ya tafi ABU ya karanta geophysics masters ɗin, sai samu aiki da Schlumberger.
A wannan lokacin albashinsa a wata kusan 700,000 ne, kusan 700,000. Amma abin takaici sai ya fara shan ƙwaya, amma ƙwayar ba wai cannabis yake sha ba, ma'ana tabar wiwi, a'a, shi abin da yake sha cocaine ne da heroin. To saboda tana da matuƙar tsada, kamar da yadda na baku wannan scenario ɗin nan, daga hankali ya fara shan kaɗan, ya zamana ya fara shan kuɗin da ya kamata ya ajiye taking care na iyalansa, yana kashewa kan ƙwayan nan. Ya zamana su kuma kamfani ne, ba wai gwamnati ba. Gwamnati za ka yi kwana 2 kuma baka zo wajen aiki ba, kila ba wanda ya dama. Amma kamfanin mai ka yi musu wasa da awa ɗaya, ai baka isa ba. Saboda productivity ɗinsa ya yi ƙaranci, abin da yake samarwa aikin ya yi ƙaranci. Da ƙarshe koransa aka yi. To ba ma wannan ba ne. A lokacin da yake wannan shaye-shayen ya zo sai ya daki matansa, wani abu ne makamancin haka, yana son ya kwanta da ita ta ƙi. Sai wani lokaci ta da wani lokacin. To saboda wannan frustration sai ya fita waje. Ya je ya zina da mata a waje, ya samo HIV. Ya dawo ya sa ma matar, aka haifi yara wanda ba a haife su ba, wanda dama an haife su kafin ya fara shayin su suna da lafiyansu. Amma daga ƙarshe dai shi ya mutu, matar ta mutu. Kuma su ba kamar irin bane wanda in mun kana da kawu zai ɗauke ka, ko ku 50 ne zai kawo gida. To haka dai da ƙarshe dai yaran suka lalace. Saboda mene? Shaye-shaye. Wayannan yaran idan al'ummar titi ne suka musu tarbiyya, wane irin tarbiyya za su samu? Su ne za su zama terrorist wanda suka kashe sojoji a Okuama ɗin, misali irin su ne. Ko ba a lura ba? So kun ga dai da ɗan bayanan nan da ne daga cikin natijoji ko wance mummunan consequences na shaye-shaye shine rashin tsaro, shine economic deprivation. Yanzu akwai kamfanoni a mutane a ƙasashen Turai, I mean Najeriya nan ma. Ko ma a yanzu daga cikin ma abin da aka fara, hatta in za ka shiga jami'a sai an maka gwaji na mene? Na shaye-shaye. Su waye suka fi wannan shaye-shayen nan? Samari ne. Wane ne ƙarfi da ginshiƙin arzikin ƙasa? Samari ne. Saboda a ƙasan nan abin takaici dai ba mu dai da shugabanci ne sosai. Amma da Najeriya tana da potential saboda muna da matasa kuma masu hazaƙa. To ɗaya daga cikin devastating consequences na shaye-shaye shine yakan karya tattalin arziki na ƙasa. Saboda mene? Wanda suka fi shaye-shayen nan su wane ne? Matasa ne. Kuma wane ne, su wane ne ginshiki a ƙarfin tattalin arziki? Su wane ne? Matasa. So idan na rubuta takardar da Turanci ne, to na so da rubuta ta da Hausa, amma rubutu da Hausa yana da ɗan wuya gaskiya, musamman mu Hausawan Jos ma. Ko ba haka ba? Ya amma mutum ba ya ƙware wajen rubutu sai ya abin nan. So nakan ɗan fassara, sannan kuma akwai abubuwan da na abin nan. Ko ba so kun ga dai na dai ɗan yi bayanan natijojin da ake samu, mummunan natija zan ce to, na shaye-shayen nan. To, shi mai shaye-shayen nan ya ake lura da shi ne kan? Ya ake mishi gani? Shi mai laifi ne ko kuma victim ne? To, ya danganta ga yadda aka ɗauki abu. Na? Mu a wajenmu mai shaye-shaye ana mishi ganin mara lafiya ne. Ana mishi ganin mara lafiya ne. Misali, kamar mai fama da diabetes, ko mai fama da hypertension, kai ko ma malaria ne. Ana mishi ganin shi abin tausayi ne. To, akwai mafita a gare shi? Ƙwarai kuwa akwai. Akwai mafita ga mai shan, misali mai diabetes? Ina tambaya ne. Akwai. Haka nan mai hypertension. To haka nan mai shaye-shaye. Shi ma ana mishi ganin, duk da cewan dokar ƙasa abinda take cewa unlawful possession. Misali, wannan tabar wiwi ne. Ba yadda za a yi in sha ta ba tare da na mallake ta ba. So dokar ta ce unlawful possession shi ma laifi ne. Ga dai barista.
So mallakansa ba tare da izini ba, akwai lawful possession. Don ko satin nan da ya wuce akwai wata ɗaliba a nan Jami'ar Jos, take faculty na pharmaceutical sciences, ta rubuta mana tana buƙatar kilogram guda 2 na tabar wiwi akan za ta yi wani bincike. Tabar wiwi tana da promising abin nan cewa akwai yiwuwar bincike da ake yi za a iya samun magani, musamman glaucoma da makamantansu dai haka. Misali, akwai ma akan yi, za a iya magunguna da su. Abin da nake son ka shine akwai lawful possession. To ita wannan ko da an kama ta da shi ba ta da laifi, tunda ta riga ga abin da za ta yi kuma mun ba ta daman ta ɗauka. To amma shi mai shaye-shaye nan ana mishi ganin mara lafiya ne. To mara lafiya in ya samu magani zai warke. Kuma alhamdulillah, kamar su kwamitin sukan zo ma, akwai taimako da suke mana. Muna da rehabilitation center, muna tare da wanda suke fama da wannan shaye-shaye, matsala na shaye-shaye da aka kawo su wajenmu don mu gyara halinsu. Da kuma su Malam Murtala akwai wakilansu duk Laraba ko? Na'am, duk Laraba sukan zo. Saboda yanzu ma doka ne a NDLEA cewa akwai abin da ake kira spiritual ko religious, ana incorporating religious abin nan wajen ganin cewa an kakkafa musu, ma'ana an dawo da su kan hanya. So mai shaye-shaye kada a mishi ganin cewa bararre ne na al'umma, ko kuma suna ganin cewa ai mutum ne da ya lalace. Kamar da yadda na muku bayani, eh, akwai haddi. Daga ƙarshe da zan ɗan yi rigima ɗan shiga wannan wajen ɗan kawo ayoyi Alƙur'ani, wanda na san mai ta'aliki da sauran maluma su za su zo su inda na kuskure sai su ɗora a kai su gyara mu. So duk wani mai shaye-shaye akwai hope. Idan mutum yana shaye-shaye, kada a tsangwame shi, kada a watsar da shi. Abinda Malam Murtala ya zo ya gaya mana kwanaki a office kenan, ce har sun shiga jungle, kuma abubuwan da sukan yayi natija, yayi natija. Saboda haka mu ma mun recognizing haka. Mai shaye-shaye ba ana mishi ganin mai sayarwa, to shine babban aduwul umma. Ma'ana shine babban enemy a me zan ce enemy ne yawa, maƙetacin al'umma, shi mai sayarwa kenan. Zama ko dokar ma ta fi tsanani. A yanzu haka ma ƙoƙarin da muke yi shine a ga an samar da wani legislation, ba za ma a bada abin da ake kira fine, ma'ana tara. To mutum ne yana da harkar, yanzu kwanaki a Lagos aka kama wata tramadol na kusan miliyan ko biliyan 2 ne. To yanzu wannan mai biliyan 2 na miliyan 2,000 nan, dan ka bashi tare miliyan 50 ko miliyan 100, a nan take zai bayar saboda ya fita. To ana ƙoƙarin a ga cewa yanzu duk wanda ya laifin nan ba za a bada wannan abin nan din ba. To saboda haka nan, kamar yadda na fara bayani, ga yanayin da ƙwaya take da abin da ke sa yake daga cikin muggan natijoji na ƙwaya shine takan jirkita ƙwaƙwalwa, takan sa ya zama sukhara, ma'ana intoxicant kenan. To ko da wayannan bincike da sauransu bai nunar mana haka ba, mu a mazaunin na musulmai Allah ta'ala ya sauka mana da Alƙur'ani kuma ya nunar mana mu guji wannan abin. Ayoyi daban-daban na Alƙur'ani da hadisai na manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk sun nushe mu akan mu guji wayannan abubuwa. To dama shaye-shayen barasa wani al'ada ne na Larabawa, abu ne da suke yi tun kakanni da iyaye da kakanni. To har ya zama na lokacin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake ce musu to shaye-shayen nan bai da amfani, suka ce to ka sama mana wani abu mana, ko kuma ka kawo mana wani bayani ma. Har shine Allah ta'ala yake faɗa cikin Alqur'ani: yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Sun tambaye ka cewa menene dangane da khamr, abin da ke jirkita ƙwaƙwalwa. To ka ce musu eh, a cikinsu akwai wani amfani kaɗan, amma rashin amfaninsa ya fi yawa. Alal misali, American Association of Heart, American Heart Association ko wani makamancin suke maganan cewa giya idan aka shata wani quantity haka, wani ma'auni haka, yakan taimaka ma zuciya. Eh, haka ne, kaga sun gaskata, ko kuma in ce abinda Allah ta'ala ya faɗa ya zama gaskiya ne, cewa akwai wani amfani a cikin barasa ɗin, amma kuma rashin amfanin shi ya fi yawa. To al'ada ce ta Yarbawa, amin ta Larabawa, kuma shi addinin Musulunci ba wai lokaci ɗaya ne yake hana abu ba, yakan bi ɗabaka ɗabaka ɗabaka. To sai ya zama na wani lokacin.
Idan za su yi shaye-shayen, sukan sha kowane lokaci, hatta kai ga a lokacin akwai wani wanda daga cikin sahabbai ya sha giyan nan, ya zo ya karanta Alƙur'ani ya jirkita ma'anarta. Har shine Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah har sai kun san abin da kuke faɗa. Sukara, intoxication, ɗaya daga cikin abubuwan da muggan ƙwayoyin nan suke kawowa kenan. Misali tabar wiwi, cocaine, heroin da zai makamantansu. To sai ya zama da yake al'umma ce kurin tana evolving, tana evolving. Ya zama na sahabban nan ba za su yi shagiyan nan ba lokacin da zai shafi lokacin da za su yi sallah. Wani lokacin sukan jira ne sai bayan sallar isha sai a sha. Idan aka sha zai ɗauke su lokacin da za su dawo normal kafin asubahi. To ana cikin haka kuma sai zama an samu wani matsala. Ina jin har aka yi rigima bayan an yi shaye-shayen, aka ce ko Sa'ad ibn Abi Waqqas ne aka dan karya mishi hanci. To shikenan sai final edict ya zo. Allah ta'ala yana ke cewa innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ha ba kana wa kallah bai. To sai Allah ta'ala ya fitar da abin nan akan cewa da shaye-shaye da caca da sauransu najasa ne daga cikin ayyukan shaitan. Sai ci gaba da innama shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisir wa yasuddukum an zikr wa anis salat. Na to shi dama shaitan abin da yake so kenan, ya sa muku gaba, ya hana ku sallah da zikirin Allah. Kuma bayanan da ne kenan da farko ai ko lokacin da na ba da scenario ɗin nan, da na fara cewa ga abin da shi menene, kusan ma akwai lokacin da rigingimu ya tashi a garin nan, kusan ya taso ne daga inda ake shaye-shaye nan. Genesis ya tashi, akwai ɗaya daga cikin rigingimun nan. To menene ya sa mana gaba? So ko da wannan bincike da sauransu da muka yi ba mu gano ba, da a ce ma ba aka wayannan ayoyi na Alkur'ani da Allah ta'ala ya hane mu da shaye-shaye ne ya ishe mu izina akan mu kaurace musu. So abin da na magana nan shine babu wani abu wanda yake mai kyau ne wanda yake tattare da shaye-shaye, musamman idan aka yi shaye-shaye nan ya wuce gona da iri. To sallallahu ala nabiyil karim, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da ya kuskure kuma to Allah ya fi mana. So malamai na yi ɗan rigima na shiga halaran ku, abin da ne kuskure a zuwa ɗayan gyara insha Allah lazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara godiya wa Allah wanda ya sa muka ga wannan muhadara yakan kama a wannan lokaci, kuma Assistant Commander na Narcotics Plateau State, Alhaji Muhammad Sani Abba, ya gabatar mana da wannan makala mai tarin albarka kuma mai amfani a ɓangaren addininmu da rayuwarmu ta yau da kullum. Kuma lokacin da yake gabatar da wannan makala, sai Allah ya kaddara muka yi wa'yansu manyan baki a cikin wannan zaure namu mai albarka. Daga ciki akwai Alhaji Ilyasu Abubakar Gano, wanda sarkin kuɗin Bukur ne, kuma yana wakiltan sarkin Bukur, wanda dama shine shugaban wannan zama a wannan waje. A ranka dai, muna maraba da zuwa da yan tawaga baki ɗaya. Kuma har yanzu ya taho tare da Alhaji Garba Abubakar Kuyan Banan Bukur. Da kuma muna zaune haka sai muka ga former Commissioner Transport Plateau State, wanda shine a yanzu National Secretary na First Aid Group, wato hukumar 'yan agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kamar kullum, wato Honorable Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar. Shi ma Honorable, barka da zuwa. Har yanzu muna zaune, daga cikin manyan baki sai ga Alhaji Bello Muhammad, Wato wanda an ce mun ga addini ga sarauta, aka ce mun shine wakilin Jarma, ya samu shigowa cikin wannan zaure. Shi ma har yanzu shine mataimakin shugaba na 'yan agaji na farin kaya na wannan ƙungiya mai albarka. To kuma muna ba da sanarwa cewa lokaci ne na yin karatu, na yin addini, na yin kuma muhadara. Kamar yadda muka sani, ana neman taimako na gudunmawa na gudanar da wannan aiki. A zaga 'yan agaji da kwamitin masallaci da kwamitin wannan muhadara a taimaka fi sabilillahi. To kuma 'yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, kotun farko mun yi magana, wannan ƙungiya mai albarka ta shiga lungu-lungu, sako-sako, tana karantar da mutane addini. Kuma wallahi duk yau cikin al'ummar Najeriya, idan muka duba muka gani, za mu ga gyaran da Izala ta yi wa ƙasar nan ya kai a duba a ba wa Izala. Idan ana ba ma shugabanci kyautar award, wato na ƙasa, national merit, wallahi shugabannin Izala ya kamata gaba ɗaya a ba su award. A duba a gani, in dai award ana ba da shi a gyara ƙasa, wallahi Izala ya kai. Duk wanda ya kwana da sunar sunna yau a Najeriya, sunna tun ana cewa ga Ahlus sunna ana tsoron a bayyana sunansa, yau da sunna ake gaye a Najeriya, da sunna ake neman ɗaukaka da ƙuri'a a Najeriya, da sunna ake kafa gwamnatoci na ciki da wajen Najeriya. Saboda me? Izala ta tsaya ciki da waje, birni da ƙauye, irin abin da ake yi kenan ba dare ba rana. Allah ya saka wa shugabanninmu da alkhairi. A cikin wannan waje ma muna tare da dattijanmu manya-manya. A ciki akwai babanmu dattijo a Barista Aliyu Alhassan Sange, wanda shine sakataren majalisar malamai na ƙasa. Allah ya kara wa dattijo albarka. Akwai babanmu kuma a sakatare na admin, wato Alhaji Idris Malwa, shi ma yana wannan waje. Yan uwa musulmi, wato yawan masu amfani da ƙwayoyi a Najeriya, kamar yadda shi muhajir namu ya ba mu sanarwa, sun kai akalla 15 a cikin Najeriya. To ɗan wani abu a cikin matasa kuma ya kai 20.9. A cikin matasa ya kai 20.9. Kenan matasa, yawan masu amfani da ta'ammali da ƙwayoyi a cikinsu sun ƙaru, sun yi yawa. To kuma ga daɗin daɗawa, sai aka ce a tsakankanin masu tukin motoci, direbobin bus da motoci da 'yan moluwe, su kuma masu shan ƙwayoyi a cikin 100, 81 ne a cikin 100. Wannan binciken a wanda suka yi shi su ne National Library of Medical in collaboration of National Center for Biotechnology Information a ranar 29 ga watan 1 2021. Kuma yana ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwa da shi shugaba na wannan hukuma ta NDLEA, wato Colonel Buba, Brigadier General Buba Marwa, wanda wani mutumi sai ce wallahi su kaman kafin Buba Marwa ya zo kaman ma babu drug law yanzu ma a cikin ƙasar. Sai da ya dawo, sai Allah ya dawo da ruhin abun. To wannan yana gwada mana akwai shugabanci mai nagarta, mai albarka a cikin wannan drug law. Ba zan ja mana lokaci ba, wanda zan gayyata ya zo ya yi mana ta'aliki na wannan paper, wato wannan muhadara, shine Malam Muhammad Garba Zelani, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ofisoshi na wannan hukuma na National Drug Law Enforcement Agency, kuma ɗan uwa ne, abokin tafiya, mutum ne mai hazaka sosai. In Allah yadda za ku ji hikimominsa da basira da Allah ya bashi a cikin wannan ɓangare na ilimi. Saboda haka zan gayyace ka, Alhaji Muhammad Garba Zilani, tafaddalil mashkur. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ni dai a guguje, kamar yadda mai gida ne ya riga yi bayanai, ya riga bayani duk abin da ya kamata. Ni dai zan kara ne daga cikin waɗansu abubuwan. Kamar wancan shekaran, ina ga mun yi aiki da wa'azin matasa na Izala a cikin garin Jos ba kaɗan ba. Kuma mun bi masallatai masallatai ya fi abin da ya fi yawanci a garin nan. To shi gaskiya shaye-shaye yawanci ga mu matasa da kuma iyaye Dole ne mu janyo hankalin iyaye yawanci a yanzu, domin yawancin iyaye yanzu sun bar tarbiyya ma iyaye mata ne kawai a gida. Sun bar masu ne kawai tarbiyyan ‘ya'ya. Kai da safe ka fita, ina za ka je? Kawai kasuwa. Ina za ka tafi? Wajen aiki. In ka dawo da yamma, kai baka san wani hali da ɗanka yake ciki ba, baka san kuma wane ne abokan ‘ya'yanka, baka san su ba. Kai dai naka je ko ka fita da safe, to ko fa gashi nan kai ka sallame, kai ka tafi. To mun samo matsaloli da yawa akan irin waɗannan abubuwan da yawa, wanda shine yawancin yanzu waɗansu yanayin da ka ga tun ɗazu mai gida na bayani kan yanayin da za ka san mutum yana shaye-shaye, ya lissafa sosai. Ka ga yaro ma wani ma ya riga kangare ne, taurin kai, baka isa gaya mashi ba, sai dai ku yi sa'insa tare da shi, yana faɗa kana faɗa, yana faɗa kana faɗa, kuma kai ma'aifin shi ne. Akwai lokacin da aka taɓa kawo mana yaro rehabilitation daga Pankshin, aka kawo mana shi nan. Wallahi yaron nan sai ce min wai, "Oga," na ce mashi, ya ce, "Faɗa fa muka yi da babana, da na ɗaga babana zan buga shi aka juya ni, kaji da aka min son kai." Wallahi sai na ce shi haka ya ce, na ce, "To ka yi haƙuri, mu za mu ƙwace maka ‘yancinka a nan." Sai ya ce yawwa, ya ji daɗi tunda mu za mu ƙwace mashi ‘yancin shi a nan. Sai ya ce mashi, "Amma to me da me kake sha?" Ya ce min shi yana shan wiwi, yana shan giya, yana shan tramol da abubuwa guda huɗu je lissafa min su. To a gaskiya yawancin ƙwayoyin da muke yawancin muke amfani da shi yanzu a ƙasa, waɗansu ba su ɗauke su ma kamar suna da matsaloli ba. Kaga kamar taba sigari, yawancin mutane ba su ɗauke shi yana damuwa ba yawanci. Amma idan za ka saya, yawancin matasa mu saya mu duba mu gani da kanmu da kanmu. Shi taba sigari in ka sha shi yana bin jinin jikinka ne. Duk wani abin da hayaki ka sha shi yana bin jinin jikinka ne. Da ya bi yana zagawan sai ya haura har kwakwalwanka. Yana bin jinin jikinka. Shine yawanci zaka zo ka samu yawancin akwai mace-macen auren da yake kawo domin rashin yanayin gamsar da iyalinka ta wajen amfani da iyalinka. Domin hayakin sigari yana kashe ƙarfin azzakarin namiji, wanda kuma ba kaɗan ba. Sosai sosai. Ka bincika ɗan lokacin da kake shan sigari da lokacin da baka shan sigari. Ka bi in kana da aure ka tsaya ka duba lokacin da kake sha ya kake gamsar da iyalinka. Za ka iya ka gane da kuma lokacin nan. Domin shi sigari yana da sinadarai sun kai ɗaiɗaiɗaiɗai ya kai kusan 400 a research ɗin da aka United Nations suka yi shi. A cikin guda 400 na guda 49 suna kawo kansa jikin mutum. Saboda haka yawanci mutum ba za ka gane illan shan sigarin ba. Shi sigari yawanci suna kamar cewa wani abun alfahari ne ko kuma wani abun da ya ka sha ya ɗauke maka damuwa ko kuma ya ɗauke maka wani abu, wanda ba haka take ba. Abin da ka sa cikin zuciyarka sigari sai maka shine zai raya maka shi. Sai kuma akwai wannan taba wiwi ɗin nan da ake yi ko ake taɓa magana kan shi. Shi taba wiwi haka zalika shi ma ke sinadaran shi ma na da yawa shi ma. To shi taba wiwi kana shan shi yana bin jinin jikinka, yana zuwa har kwakwalwarka sai ya juya ma kwakwalwarka ne upside down. Tunaninka kullum shi daban yake. In kai kana kallon shi fari ne, shi na kallon shi baki ne. Kai mai hankali kana kallon wannan ja ne, shi na kallon shi ko ba ja ba ne ba. Duk abin da za ku yi da shi ga kun dinga samun matsala kenan kai da shi. Kun dinga samun matsala kenan kai da shi. Akwai rana wani su da aka kama shi, aka kama su, aka kawo su ofisin mu. Na zo ina ɗan masu, ina ɗan counsel ɗinsu. Sai ya ce min, "Oga, shi a cikin duk abubuwan da suka yi, idan ya sha ma shi, idan ya sha shaye fa, in ya samu kazan koma ba hanya na iya ɗaukawa kawai tafi da shi." Sai ya ce, "Kazan nan naka ne?" Ce, "To ai tarihi ta nuna cewa ai lokacin Annabi Zakariya ya bar sauran kajin shi kowa ya samu ya fi rabon shi." Sai na ce shi, "Kana kallon haka ne?" Na ce shi, "Kana kallon haka ne?" Ya ce, "A." Ya ce, "To," ya ce, "ni ma je bincika in gani haka take." Na ce, "To shi ke, zan je bincika insha Allah." To kaga irin wannan yawanci irin illolin da ake samu cikin shaye-shaye kenan. Shi taba wiwi ɗin nan, yanayin abin da kake kallon ka sha shi, in ka sha shi kake ganin shi zai maka amfani, wallahi shi zai maka amfani. Wani zai ce yanzu duk kada yan sha, na taɓa da yan shaye-shaye guda 10 suna siya ka, za a kama su. Sai ce, "Kai me taɓa wiwi yake maka?" Wannan sai ban nashi daban, wannan sai ban nashi daban, wannan sai ban nashi daban, wannan sai ban nashi daban. A cikin duka duka mutane uku suka ba da su Allah kala abu guda ɗaya, mutane uku. Daga nan ma kai ka gane cewa ai shi taɓa wiwi nan ba komai ba ne ba illa kawai siya ne kawai. Siya ne kawai, ba komai a cikinta. To Akwai wannan kwayan da yanzu matasa sun same sun bai shi kamar wani abin alfahari, wai shi ana kiran shi ice. Kaga yaro ƙarami shi ma ya dukuba shan wannan ice. Wannan ice wanda kuma shi a illan shi ma da aka samu ya fi cocaine ma ƙarfi. Akwai wani rana na zo wajen masu nama a nan layin 'yan taba ɗin nan, ina saye a wajen, sai ga wani ya nuna mu cika oga ga irin mutanen ku can fa. Da na duba sai na ga abin da yake hannun shi, na ce ku ba mu wannan bawan Allah wata ɗaya ko wata 2, in har wannan abin bai ajalin shi ba to bare moru ba. Sai suka ce kamar ya nake ƙwarai. Wallahi ban sake zuwa ba sai bayan kusan wata ɗaya ne ko na zo na ya suka ce ai magana ka da gaskiya ne, an zo an same shi a waje a muce, ga kuma kayan mayan a gefen shi. Ce to yawanci matasa ba sa gane menene shi ice nan. Wani ba da na kira shi nace tambayan shi muke shirin shi ce me ice yake kara maka, ce shi abokin shi ne ko ya koya mai shin kawai, amma ya sha shi na dan samun dan nasuwa da sauransu. Nace da baka samun nasuwa? Shi ne sai ya ce a to shi babu. Haka yawancin iyaye mu dinga haƙuri, muna siya mu in muka damu binciki ƴaƴanmu da kyau da kyau. Ko ɗakin su in kaga yaro yana kullum yana rufe kofansa, ko bayan gida zai shiga sai ga ya ja kofin sha kulle. To wallahi wani rana in yana ce ko ka burma ko ka same shi ka gani ko menene yake ciki. Za ka samu na ko ka same shi na cikin shaye-shaye da sauransu. Inda ake kira. To akwai kuma wannan kuma ice nan, shisha. Wallahi shisha yawancin inda ce akwai projector nan, akwai yana in akwai wani hoto, wani video, wani balarabe da yake kazan shisha ta wurin sai dawo ya fito. Shi wannan hoto, wannan bidiyon hakar kan shi ta nan hayakin shishan nan shi ne ya riga cinye hannun janyo mishi kansa, wanda ya riga cinye hakarkarin ko an ɗinka ɗinkin ba ta ɗinkuwa. Sai ga hukun shi nan ya baki turin yana numfasa, shi bai mutu ba, shi bai rai ba. Ana ta fama da shi ko a wannan wurin ana ta fama da shi. To sai ana kallon shisha na wani abin alfahari ne. Yanzu matasanmu, ka sa abu bai iya shiga Najeriya ba. Matasanmu a nan a Najeriya suna shisha ma da suke shi sai su haɗa maka da wiwi, su haɗa maka da ice ma kai. Akwai kuma wannan kwayan, kusan ƙwayoyin sai suka su haɗa shi a ciki. Akwai wani yaro da ya sha wiwin da ya zo, da ya sha shishan da ya zo ranar wajen aka kawo shi, baban shi ya kawo shi wajen kawai kamar ya fara zarewa. Na ce mishi ka sha ci shisha ko ya sha ko? Na ce mishi a babu, ba shisha kaɗai ba ne ba. Ya dinga rantsuwa har da Allah.
Yadda shisha ɗin take, wannan tukunya ka describing yadda take.
Sai san da muka mai test, da muka mai test sai muka samu a cikin abin sun hada da wiwi a ciki, sun hada da shi ice ma a ciki. Yaron ya sha, to bai sha ba sha ba. Shi shisha ɗin nan yawanci za ga kaman yan kwaikwayon Hausa, ka ga shi wani abu ne kamar ɗan tukunya na da pipe, ka ga ana sa a baki ana zukan shi. To yawancin waɗansu ma daga kallon wannan fina-finan Hausa ɗin, wallahi jikin waɗansu suka ɗauka. A jikin waɗansu suka ɗauka, suka ɗauki wannan shan shisha ɗin. Kawai suna kallo kamar ba wani abun banza ba ne ba. Wani rana na ofisin mu a nan a Rikos, wani ɗaki matasa suka je suka rufe kansu a cikin ɗakin, ba abin da suke sai shashan, sai wannan shishan. A cikin ma'aikatan mu suka je sai aka ja ka samu har da mata guda uku a ciki, ‘yan mata guda biyu, matan aure guda ɗaya ciki, wanda mijin ta riga ya fita ya tafi nema, ita ta fita wannan na ta kawai ta ɗan shishan ta koma. Aka sami ta ma a ciki. Akwai irinsu irinsu suna nan da yawa, suna nan da yawa. So in ka ga mutum yaro zai ce maka ai shisha, zai ce maka shisha ai ba wani abun damuwa ba ne, babu. Wallahi shishan nan yanzu a Najeriya shisha in ka ga mutane suna shan shisha babu. Akwai lokacin da har na fara ce kai inda so shine samu gwamnati su bani din inda ake sayar da kayan shisha shisha ɗin nan gabaki ɗaya. Domin wani sa'in farkon sa ɗan mutum yaro ya fara sha kenan. Farko kenan wani suka kan shisha ɗin nan suke farawa. Akwai wannan ƙwaya tramol ɗin nan. Tramol, ni lokacin ne hasari na, ni na sha tramol. Doctor ya fara ban 50 mg ne, amma da yake kai 50 mg ɗin nan ba iya man komai. Sai sha ma katin ma na 50 mg ɗin gaba ki ɗaya ban san na sha shi ba. Da yake na samu spinal cord injury ne. Nerves ɗin farko ɗin zaka ce sai hankali, sai na fara shan 222 mg, 225 mg ɗin shi.
Wallahi wanda a yau in baka taɓa shan tramol ba, in ka sha kwata in tramol ka, in baka yi wasa ka dinga amai, sai ka ci kamar jikin hanjin cikin ka sai fita, in baka taɓa sha ba. To ni a rana ɗaya ina iya shan ko ƙwaya 14 ko 15 a rana ɗaya. Da safe sai na sha ma ƙwaya bakwai ko takwas kafin shi ne ke ɗauke min zafin ciwon da nake ji a cikin jikina. A korin na har nace zan je jut a yanke min ɗan kafa ne ko in fama da ɗan kafa ne kawai. Sai wani ya ce a in daure kuma zai zo wuce. Da daddare ina idar sallar isha sai na sha haka, shi ne zai ɗauke min zafi har zuwa gari ya waye. Amma daga baya shi tramol ɗin nan ina zan ji ko in ban sha zan ji ko kai na buga ko kan kan kan, zan fara abubuwa ko ba kai ba gindi. To sai na nema na sha. To a lokacin da ke shan wani tramol ɗin, katin fa, katin guda ɗaya mai ƙwaya guda 10 a ciki ₦100 nake saya. Pack ɗin kati sace sace ɗin guda 10 ne a ciki, ina sayan shi 1000 ne kacal nake saya. Amma a yanzu in ka je ka samu tramol yanzu, akwai mummuna, akwai mai kyau, akwai mai bi da mai kyau, akwai kuma mummuna. Hawa uku ma take a yanzu. In ka samu mai kyau ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya wannan 1000 ne. Mabi da shi inda shi ne sai mabi da shi sai a sayar maka shi ko 800 ko 700. Mummuna shi da kaji ana kiran shi 350. In ka je ma za a ce maka wani irin kala kake so, kana son rabi ne ko kwata ko kuma full, za su tambaye ka. In kana son kwata ne sai a yanka maka shi guda ɗaya, sai a raba shi gida huɗu, an riga an raba ma, kana faɗan kwata sai a baka kwata ɗin, gashi nan an baka. To kwalin yanzu shi kutun shi kwalin dila ina sayan shi 1000 ne, kwalin 100,000 ne yanzu. Kwalin 100,000 ne a yanzu hakan nan a kasuwa. So in ka sha shi fatira mu domin ya ɗauke maka zafin ciwo ne, amma za ka dinga jin wani nishaɗi da cikin jiki, sa ka yi bacci kamar kare ma. In ka tashi kuma in kana gona ne fa ka dinga aiki kamar ba gobe kenan. Shi ne sa yanzu haka akwai waɗansu daga wani su kauyukan na ka taɓa kama su, wallahi tramol ko suke sha ko su ta aiki sha gona kawai. Inda tramol ya kare shi kenan, ƙarfin ka shi ma kare, sai tashi daga gonan, shi ma ya bari kenan, ya bari kenan. Shi ne ranar ce mishi to zai iya nasuwa ya je ya aiki ba tramol? Ce bar iya ba. Na ce to kaga wannan ka riga ka fara jinya maka. Na ce mishi zai iya in ya saya da gaske, zai iya ya bari. Ni da na bar shan tramol ai na fi jin daɗi ma rayuwa na a lokacin, domin na kai shekara kusan 3 ko 4 ban sha tramol ba kwata-kwata. Da kunafana nake sha shi kenan. In ya fara man zafi, zafin ma an sa ma sai in daure. Wani sa cikin dare ma in ya dame ni hakan nan, da in sha mishi magani sai ga gara gara in shiga in yi alwala, fitan zon yana dami ina nafila ko ina roƙon Allah ko akai ya fi mu alheri. To yawanci haka nake har gashi a yau haka har na fara zuwa aiki. Saboda yawancin waɗannan ƙwayoyi suna da illoli da yawa, wallahi suna da illoli. Shine sa ga yawancin rate ɗin ta'addanci ko kuma rate ɗin taurin kai a cikin gari ga matasa yayi yawa. Duk layin da ka wuce sa ga ko ba mutum ko zai nuna ko shi ko ya san abin nan. Wani rana mun je, ina kan wucewa ta wani anguwa, wani yaro da ni ne na shi ne na cancel ɗin shi a ofisin mu, da ya gane ce sai oga. Na ce a kai kuma da kaina? Ya ce oga ka manta ne ke ce ai wani sauran ɗalibin ka ne. Na ce to yaya? Ai abin da ce maki. Na ce to ya? Ya ce ina za ka je? Ce yanzu ta tafi. Yana keke ne fa, sai ce duka fasinja kowa ma ya soka. Na ce a kai ban gane ba, ya kowa ya soka yake? Ya ce yi. Ya ce abin da kaman ya fi kuɗin da za su bani. Na ce ka tabbata? Ce ya ce to barin karan kuna ka je ka soke su inda ka je, ni zan jira ka anan. Shine sai kai su, ya ce mishi alkawari tukuna. Da ya je soke su sai ya dawo da wurin su fasinja, sai ce oga shiga mu tafi. Ina ka je? Ce zan je gida ne. Ya ce ai na ce filin su kuwa. Muna zuwa nan akwai suka shiga hannun masallacin juma'a ciki. Muna zuwa zolor sai ce musu su ya kuɗi su karasa daga wajen. Suna ce mishi a ka kai su, ai su sufin yawa. Ce wallahi ga sai su hakura. Ni ya ce shi ya yi musu ma kuɗin. Yace tun da ka ban shawara, ka ban techniques din da eh zan in bar shashaye haka ne haƙuri na je na shashaye na har yau ce ko sigari bai kare sha ba. Sai ce to kaga kyauta. A koran da je masallacin Central Mosque wannan na je muka yi lecture a wannan wurin. Wata mata ta kira ni cikin dare ta ce ranka da ce, ta ce da gaske da hayakin sigari da ko kuma shashaye yana kashe al'aura gaban namiji? Na ce mata ƙwarai. Ta ce to dole mijinta ya daina wannan abu. Na ce to wai ya za ta yi? Ta dinga ba shawara. Na ce to sai in ya sa zuciyar shi ne.
Domin ɗaya daga cikin inda mutum zai iya shaye-shaye kenan. In ka riga ka sa zuciyanka, domin abin daga cikin zuciyanka yake. In ka sa zuciyanka za ka bari. Sai ta ce to shi kenan, za su zo mai ita da mijin har ofis. Suka zo da ita da mijin har ofis. Muka zo muka zauna, sai na ce mishi, kai ka ga, ya ce shi abin gaskiya ya ja mishi illa ba kaɗan ba. Na ce to abin nan da na farko daga cikin zuciyanka ne, kai ɗaura kudurin niyya kamar yanayin inda za ka yi sallah. Ka ce eh, da yau ka bar shaye-shaye insha Allah, kuma hanyar inda ake shaye-shaye kar ka kara biyu, abokan da kuke shaye-shaye su ka aje su duka a gefe. Na ce insha Allah in ka fara sha'awar shaye-shaye akwai inda zaka ji. Na farko, ko in kana wuce in ka ga masallaci kusa da kai, ka shiga ko kai nafila ko ka shiga kai alwala ko kai nafila ko kai ko raka'a biyu. Duka duka sha'awan shaye-shaye baya wuce minti 3, baya wuce minti 3 zuwa minti 4 zai sake ka. Duka duka shaye-shaye sha'awan, in ka fara sha'awan shi, inda kai minti 3 zuwa 4 baka sha shi, ka daure ka danna zuciyanka, zai sake ka. Amma fa kafin kai wannan mintocin ne fa zaka samu jaraba kala kala na tunanin ka sha ko ka sha kawai. Amma in ka daure baka sha din ba, insha Allah in kana haka kana haka duk zai sake ka. Ka yawaita shan ruwa kuma, to zai dinga wanke maka wannan abubuwan da suke ci a cikin cikinka. Ka yawaita cin abinci wanda yake da ganye, to zai taimaka maka ma kuma sosai. Ka yawaita shan su kankana ne, su kokumba ɗin nan, to suna taimakawa sosai sosai na ya wanke maka wannan abubuwan shaye-shaye a cikin jikinka. A cikin ofis namu nan akwai rehabilitation center da muke da shi. Ina rehabilitation unit ne, wanda yawanci yanzu in ka ga yaran da ake kawo mana su a wannan wurin, wallahi mahaddatan Alkur'ani. Wallahi tallahi mahaddatan. Yau da nake ga muku, yau akwai wani yaro tun da aka fara zo yau, yau yana sauka, har rago aka saya mishi na sauka. Na fita daga ofis kenan, yana kan kammala, yana fita ya yanka ragonsa ne zai sadaka da shi. Akwai wani yaron da aka taɓa kawo shi tun daga Namu wajen Shandam ɗin nan. Bafulatani ne, ku yi haƙuri ‘yan uwana Fulani. Sunan shi Sale. Gado aka raba musu a gida gabaki ɗaya. Da aka raba musu gado na a cikin gida, me yayi za a kula nashi? Sai ƴan uwan suka sayar da nasu, wallahi shaye-shaye kusa ka da shi. Wani ma duk sabagen ya lalace ma, shi matar shi ta dinga sayan nashi shanun ma, sai da shi ke mata kiwon shanu akan shaye-shaye. To sun zo ga aka sai suka koya ma shi wannan shi ma shaye-shaye. Ran da suka fara koya mashi shaye-shaye, da ya fara ɗan shan wiwi, yana ɗan shan wiwi a hankali hankali, har in ya zo ya tafi sai sai wiwi ma da yawa, sai sa ma mu shanu a cikin harawa, shi ma su ɗan ci tukuna, shi ma sai koma gefe, sai shi ma sai sha, sai su tafi kiwo. To lokacin da aka kawo shi wajen mu, farko nan da ya fara shan tramol kenan, da ya sha tramol ƙwaya ɗaya, da zai tafi kiwo, da ya samu gindin bishiya, Sale sai buge da bacci a wajen. Shanu na har suka gama kiwo, da yake sun san hanyar suke koma gida, suka gama kiwo, Sale suka koma gida, Sale bai tashi daga bacci ba. Wallahi sai washe gari aka je aka bi sawun Sale, aka sa shi gashi a gindin bishiya ko yana ta bacci, shi har da gyara bacci. Shi ne aka ɗauke shi aka kawo shi ofisin mu. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi da Sale faɗa mai da mai, Sale ce shi ba shan komai. Aka yi, aka yi, Sale ce shi ba shan komai. Ni na zo wace to ku ƙyale Sale. Washe gari muka zo, na saya mashi Coke, muka shiga ofis muka zauna ne shi, suna zuba mashi na ɗan sha hankali hankali. Sai can sai ce, a likita, na ce, ya ce kai baka sha? Na ce a ni ai na fi son mai ɗaci ɗacin nan. Ya ce kamar wanne? Ya ce kamar giya. Ya ce a ai likita giya sai ogogoro. Na ce ko? Ya ce ka taɓa sha ke? Na ce ai ina taɓawa. Na ce haka yake Sale. Muna zanne, muna zanne, muna zanne, can sai na sa hannu a gefe, na sa hannu a gefe, sai ce kai, ban da ma sigari. Ya ce a har da sigari ma kana sha? Na ce, ya ce wani iri? Na ce na fi son Benson. Ya ce ai shi na shi Rothmans ne. To a inda muke tafiya haka har muka zo muka samu kan tramol ɗin shi yake sha. Ya ce shi ya tashi sai sa kaɗan a cikin shanu su ci, shi ma ci, ya je sai su ta kiwo, sai ko shi sha ruwa. To wallahi Sale shekarar shi 27 ko Fatiha alwala ma bai iya ba. Ya ce shi ko abin da kuma musu ko kiwo ko sai kiwo ko. Wallahi a ofis ɗinmu aka koya mashi yin alwala, aka koya mashi, akwai malaman da muka kai muka gaita suke koya mashi karatu ma. Har ya iya Fatiha, ya iya daga Falaki har zuwa ya ina ga sanda ya kai kusan sabbi kafin lokaci aka sallame shi. Yanzu ya koma gida, Sale ya ja sake shiga makaranta kuma akai akai yake yi. Saboda haka don ƙarancin lokaci, jama'a, ina ganin duk lokacin da fa mutum yake da matsalan ko a gidan shi na shaye-shaye, mukan ba da lambobi duk inda muka je. Wani ba su iya zuwa, sai su kira, sai mu ba su bayani ga inda za su yi. Za mu iya mu bar number mu a nan, Za a iya kira duk lokacin da ka kira mu, ko da kai ko da shi ka kira, muna ansa maka kira. So Allah Ubangiji ya taimake mu kuma ya wuce mana gaba. Na gode.
Masha Allah.
Yawa. Alisa. Amin, amin.